Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa guda uku zan iya rantse muku da Allah, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce bara ku taɓa ganin canji a kansu ba. Annabi ya ce zan iya rantse muku da Allah akan waɗannan ababa guda uku. Ma naqasa malu abdin min sadaka. Annabi ya ce dukiyar bawa bata taɓa tawaya ba saboda ba da sadaka. In dai wani abu ya karya ma jarinka ya karya maka, amma dai ba sadaka ba.
Na'am.
E, a sake lale. Ka taimaka wa jama'a, taimakon a ce shi ne sanadiyar karyewanka, a'a. Bisa ka'idar lam ya katuru wa lam yusrifu.
Na'am.
Ma na kasa malu abdin min sadaka. Annabi ya ce dukiyar bawa ba za ta tawaya ba saboda sadaka. Ba fa ba za ta ƙare ba, ba za ta tawaya ba, ma'ana ba za ta ragu ba don ba da sadaka. Wala zulima abdun mazlamatan fasabara alaiha illa zadahu Allahu izzan. Ba kuma wani da za a zalunce shi an fi ƙarfinsa ya yi haƙuri, face Allah ya ƙara mai izza sanadiyar wannan haƙurinsa. Wala fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alaihi baba faqri. Ba kuma wadda zai buɗe ƙofar roƙe-roƙe, roƙon jama'a, face Allah ya buɗe mai ƙofar talauci.
Na'am.
Duk wadda ka san shi da wannan biye-biyen a taimaken a taimaken, ko shekara 20 ka sake haɗuwa da shi, a halin da za ka same shi. Larura take sa a yi roƙo. Larura take sa a yi roƙo. Annabi ya ce to zan rantse muku da Allah, sadaka ba ta tauye dukiyar mutum. Akwai hadisin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilan, fa yaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa, wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa. Ba wani gari da zai waye face Allah ya saukar da waɗansu mala'iku biyu. Allah zai ce ku yi wa mutanen duniya addu'a. Ɗaya zai ce ya Allah, duk wanda ya ciyar, ya taimaka, ya tallafa, ya ba da gudumawa, Allah ka mayar mai da gurbin abin da ya ciyar. Ɗayan sai ce Allah, duk wanda aka nemi taimakon ya riƙe ya hana, Allah ka talafar da abin hannunsa. Shi yasa za a zo cikin masallaci ana marayu ba su da kaza, a taimaka a taimaka, mutum ya noke. Yana shiga gida sai a ce fa yaron nan batun da daddare ya kwana da zazzaɓi. A to ba dole ya cire 2,000 a ji a yi lura ba. Wannan abin da ke hannunka da ka hanan, Allah ya umarci wa'annan mala'ikun su yi addu'a. Duk wanda aka nemi taimako na da halin ya taimaka ya hana, sun yi addu'a Allah ya talafar da abin da ke hannunsa. Addu'ar za ta karɓi ko ba za ta karɓi ba? Ai in ba zai karɓa ma bai sa su yi ba.
Gaskiya ne.
To shi yasa duk wani abu na alkhairi ka yi kaki, kana karya kwanan nan da mashin ɗinka sai sarkan ya sai tsinke. Ya abin da ka hana ɗin sai ka je ka bayar a gyara. Wataƙil inda ka taimaka da Allah ya tsare maka wannan.
Allahu akbar.
Haka ne, shi yasa ma sagir dara ka ga mutanenmu a gida, mutum sai ya tashi ya samu babansa da mashin ɗinsa tun talatala har a gama yayinta tana nan, sai ka samu akwai kwano da ya ajiye ne a dinga bawa wani almajiri abinci. Haka ne aram.
Mm.
Za ka samu wani abu tun tasowanka haka yake ana moransa yana nan.
Gaskiya ne.
To yadda ya taimaka ta nan, shi kuma sai a riƙe mishi nan.
Mm.
Kai kuma a wata uku kana sayan mashin ɗin za ku fara rigima. Saboda to mamanka ma ga ta kaƙi ka taimake ta.
Subhanallah.
Ka je ka siyo mashin ɗin 700,000, miliyan 1, tana neman 20,000 ta yi wani abu da shi, ba ta da shi.
Subhanallah.
Haka kawai wani zai zo ce don Allah ban aro zan je, sai ya zo ce baka sun yi karo, kuma shi lafiyansa kalau, mashin ɗin ne duk ta baki.
Wallahi.
Eh, haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Haka ne.
Wallahi haka ne.
Rowa bai yi ba. Rowa bai yi ba. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya ce yatiman za maƙaraba, yana daga cikin wucewa ta al'aqaba fakku raqaba, ‘yanta wuya, au it'amun fi yawmin dhi masgaba, ko ciyarwa a lokacin da ake fama da yunwa, yatiman za maƙaraba, ko taimakawa maraya makusanci, wani naka ne, ɗan uwanka ne, ya mutu ya bar 'ya'yansa, to ka shiga cikin hidimansu ka taimaka musu. In dai 'ya'yanka ba su kashe ka ba, baka gagara ɗaukar nauyinsu ba, maraya ɗaya ba zai kashe ka ba.
Gaskiya ne.
Aw miskinan za matraba, ko kuma wani miskini hannu baka hannu ƙwarya, shine wanda bayi da komai. Kullum haka za a je a yi ta bugawa, a yi ta bugawa, a yi ta bugawa. To inda hali a taimaka mishi. Amma mun ji ma'anan falakata hamal Aqaba kenan ko?
Na'am.
Yawa, inda kana so ka wuce wannan hanya mai wahalan wucewan, to Allah ya jero aikin da shine wucewa ta wannan hanya din. Thumma kana minal ladhina amanu, sannan ya kasance cikin waɗanda suka yi imani. Domin dama sharaɗin karɓan kowane irin aiki ai akwai imani.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
Allah ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Man amila salihan min dhakarin aw untha, Allah ce duk wanda ya aikata aiki mai kyau, nagartaccen aiki, min dhakarin aw untha, namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, kuma yana mai imani, to dama sharadin kenan. Falanuhu yannahu hayatan tayyiba, Allah ce za mu rayas da shi rayuwa da dada, rayuwa mai kyau mai albarka. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, sannan za mu saka musu kuma ranar gobe da mafi kyan abin da suka aikata. Saboda ka sharaɗin kowane irin aiki shine imani kafin Allah ya karɓa. Allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Idan kafiri zai yi aiki, Allah ba zai karɓi aikin ba, amma sai ya ciyar da shi, ya ni'imtar da shi, ya bashi wani abu a madadin abin da ya yi na aikin alkhairi a nan rayuwar duniya. Idan ya je lahira kuma bayi da rabo. Mun gode ma Allah bisa ni'imar musulunci da imani. Thumma kana min allazina amanu, sannan ya kasance daga cikin waɗanda suka yi imani, wa tawasau bis sabri wa tawasau bil marhama, waɗanda suka yi wasiya da haƙuri. Wasiya da haƙuri jigo ne a rayuwa, jigo ne a rayuwa. Haƙuri wajen bin Allah, haƙuri wajen bin Allah. Ka daure ka bi Allah, ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.